ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci albarka insha Allah Nur da ke nan Wuse 2 Abuja, ta littafinmu mai albarka insha Allah, Asbabuhu wa mawqifuna minhu, wallafawan Fadilatu Sheikh bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da kuma yin aikin daidai. Muna roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da abokananmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanya daidai. Idan lokacinmu ya zo, Allah ya ɗauki rayuwarmu muna masu imani. Yau da ikon Allah muna 21 ga watan Zulhijja, hijira shekara ta 1447 ko? Insha Allah ta'ala muna ƙarshen wannan shekara ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kammala ta a cikin halin aminci, ya sadar da mu zuwa ga sabuwar shekara ta 1448 a cikin halin lafiya da imani. Gabanin fara karatu, ina mai farawa da ta'aziyya na rasuwar ɗaya daga cikin matasa masu karantar da addini kuma ƙaninmu, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa kwanaki 2 da suka wuce zuwa 3, shine Ustaz Abubakar Famasi. Matashi ne mai ƙoƙari wajen karantar da addini, mai juriya wajen karantar da addini, mai wayar da kan mutane akan abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi magunguna na addini da kuma na zamani gaba ɗaya. Ya yi karatu a School of Health Technology ne da ke Gombe, kuma ya ɗauki shekaru da dama a cikin ƙarancin shekarunsa yana karantar da addini da kuma juriya a kai. Bisa ga abin da ya bayyana gare mu shine cewa Allah yake nufi da aikinsa. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. A cikin kwanakin sallah yana kwance a Federal Teaching Hospital na Gombe. Mun je mun ziyarce shi da aminaina da kuma sauran matasa da ke tare da mu. Har na je kansa na tsaya na yi addu'a ta marar lafiya na fita, bai san wa yake kansa ba, sai dai kawai masu jinyarsa mun gaisa da su, na kuma yi gaisuwa zuwa gare su, amma har na shiga na fita idon yana buɗe, amma Allah bai bashi ikon fahimtan wake wurin ba. In kwa ya fahimta, to bil haƙiƙa Allah bai bashi ikon amsa min abin da na masa ba. Tun a lokacin nake ta dai addu'a Allah ta'ala ya sa in ba ciwon ajali ba ne, Allah ya ɗaga kafaɗunsa. To kuma ya zama sanadi ne na ciwon ajali, an ɗauke shi daga nan bisa ga labari An kai shi Kano, a can Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ayyukansa na ƙwarai Allah ya karɓa, wuraren da ya kasa Allah Ta'ala ya yafe masa. Ba ni da kokonto na rasa masoyi mai ƙauna ta fi sabilillah. So mutuwarsa ta taɓa ni matuƙa da gaske saboda irin ƙauna da yake nuna mini. ‘Ya'yansa, iyalansa, ‘yan uwansa, iyayensa, sauran malamansa da almajiransa, muna ta'aziyya zuwa gare su da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Allah ya ba mu ladan haƙuri, kuma Allah Ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Na biyu, ina mai ta'aziyya kuma zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Najeriya da Afirka, shine Professor Muhammad Alhaji Abubakar, da yake malami ne a Jami'ar Maiduguri kuma babban limami ne na masallacin Alhaji Muhammadu Indimi. Shi ma Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifinsa a jiya a cikin garin Maiduguri. A watanni kaɗan da suka wuce ina Maidugurin, Allah ba ni ikon na ziyarci mahaifin nasa, yana kwance yana jinya a housing estate na 505. Na masa waya, ya gaya mun yana wuri kaza, muka je muka haɗu, muka je wajen mahaifin, shi ma muka gaishe shi. Wannan shine gamuwa na da mahaifin na ƙarshe. Sai a jiya wani aminu mu, Alhaji Adamu Isa Abadan, yake tura mun sako cewa ai mahaifin nan da kaje ka gaishe shi, Allah ya ɗauki rayuwarsa. In ba ku manta ba, a Ramadan ma, ba wannan Ramadan ba, na baya, na 1446, mahaifiyarsa ta rasu ita ma. In zan tuna, kusan darasi na 22 ga watan Ramadan 1446 muka yi ta'aziyyar rasuwar mahaifiyar, yanzu ko mahaifin ya rasu. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da kaninsa Dr. Ahmad da sauran 'ya'yan marigayi da iyalansa mata na aure da jikokinsa da makwabtansa da aminansa da 'yan uwansa na jini, cewa Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Ayyukansa na kware Allah ya karɓa, wurare da ya kasa Allah Ta'ala ya yafe masa. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Iyayenmu da suka rasu, mu ma Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Yau da ikon Allah, duk wanda aka masa rasuwa, mai iya yiwa ba mu ji labari ba ko kuma abubuwan sun yi yawa, muna ta'aziyya ga duk wanda aka yi wa rasuwa. Allah ya gafarta wa mamatanmu gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya sa can yafi nan. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 19 a littafinmu na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Kuma mai iya yiwa ne ya zama darasi na ƙarshe a wannan littafi ɗin, insha Allah. Na so a ce mun kammala shi tun gabanin Ramadan, sai ya zama ran da za mu yi karatu ɗin kuma Allah Ta'ala bai kaddara an samu yi ba saboda uzuri na baki da suka zo su a ga masallaci ɗin. So ala ayi halin, yau shine dai muke fatan ya zama darasi na ƙarshe a littafin. Kuma na tambaye ku shawara wanda littafi za a yi bayan shi, kun fara ba da shawarwari. In akwai mai kuma shawara akan littafin da yake ga ya dace a fara bayan littattafan da kuka ba da shawara a baya, sai ku tura wa Shamun, gashi nan a zaune, ko Injiniya Ibrahim, sai mu ga abin da ya dace, sai ya zama bayan an kammala wannan sai a shiga ga wanda ake ga ya dace a fara. Kuma wannan shine littafi na nawa da muka karanta a masallacin nan aka sauke? Na biyar ko? To mu irga, na farko shine wanne? Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, wato Shama'ilun Nabi, wanda shi mun yi darasi sama da guda 100 a cikinsa. Bayan shi na biyu sai wanne? Birrul Walidain shine na biyu. Sai na uku, Silatul Arham shine na uku. Sai na huɗu, Hisnul Muslim. Sai na biyar, Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. Waɗannan guda biyar mun yi su ne a tsawon shekara 11, saboda an fara su tun daga 2016, cikinta aka fara. So ya ɗauke mu kusan shekara 11 muna yi. Kuma ga tafsiri shi ma an yi shekara na 11 a bana, shine shekara na 11 da aka yi tafsiri a nan wurin. So kaga da tafsirin da littattafan da aka yi, darasi ne na shekara 10 zuwa shekara 10 da su. Muna roƙon Allah Ta'ala shi sa abin da muke karantawa ya zama.
Wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi, ƙara wa juna sani tsakanin malamai, asbabuhu, sabubbansa, da irin matakin da ya dace mu mu ɗauka idan wannan saɓanin fahimta ko kuma ƙara wa juna ilimi ya auku tsakanin malamai. A cikin littafin nan mun koyi darussa da yawa. Ina fatan za a yi ƙoƙarin samun lokaci a riƙa muraja'an darussa ɗin, saboda ba karanta su ne kaɗai muhimmi ba, sai dai tabbaka su, aiki da su practically shi yake da muhimmanci. Don wannan littafin yana buƙatan practical implementation, yana buƙatan practical implementation, wato mu riƙa mumarasan abin da ke ciki, muna exercise ɗinsa, muna trying to ensure that we implement abin da muka koya. Mafhum? Tayyib. Daidai ina za a tashi? Ai ba 48 a ran ma. Shafi na 28, daidai kan ina za mu tashi? Za mu tashi a farkon babi na 28 insha Allah. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih, wa huwa al-muallif li hadha al-kitab, yana ci gaba da karantar da mu akan ladubban saɓani da ƙara wa juna ilimi. Sai ya zo yana nasiha akan mai karantar da addini ya ɗauki kansa a matsayin kaman alƙali ne, ya gane idan yayi abin da ya dace na alƙalanci a fatawa, wannan zai kai shi ga aljanna. Idan ya saba wa alƙalanci da ilimi, ya sa son rai ko jahilci, wannan zai kai shi zuwa ga wuta. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Ya ce, ƙalal mu'allifu rahimahullah, wa akhbara nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Asalinsa hadisi ne na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, zai zama hadisi na 1322. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba da labari da cewa annal quda thalathatun, lalle alƙalai ko malamai masu ba da fatawa suna kasuwa kashi uku. Da alƙali da zai zauna a kotu, ko da ƙaramar kotu ne ko babban kotu ne ko high court ne ko kuma ainihin court of appeal ne ko supreme court ne ko kuma kotu ne na ƙasa-ƙasa na magistrate, kowane kotu alkali zai zauna, ko kuma malami mai karantar da addini da za a mata tambaya ya ba da fatawa, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce suna kasuwa gida uku. Yace qadin wahidun fil janna wa huwa man alima al haqqa fa hakama bi. Na'am, ya ce alkali ɗaya daga cikin ukun nan shi yake shiga aljanna, guda biyu daga cikin ukun nan suna shiga wuta. Alkalin da ke shiga aljanna shine wanda ya san gaskiya kuma ya yi hukunci da gaskiya alkalanci, to shi ɗan aljanna ne. Ashe dukkan alkali da zai zauna, judge ne ko justice wane ne ko alkali wane ne, a cikinsu dukka duniya kashi uku ake raba su. Kashi ɗaya na alkalai za su je su aljanna, Allah ya sanya alkalanmu a ciki. Alkalai kashi guda biyu za su je wuta, Allah ya kare mu daga wuta. Ya ce mai shiga aljanna shine qadin wahidun fil janna, shine wa huwa man alima alhaqqa fa hakama bi, shine wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya. Ya ka ɗauke mun ruwa na, ustazu. To bari in dan taba ruwa na ko sai ku mun uzuri ko daman sadaka aka kawo mun ko kyauta ko. Bismillah. Ko laksha ustazu, akwai mai buƙata, akwai mai jin kishirwa? Bismillah ta insha Allah. Na'am. Don haka alkali ɗaya na aljanna, biyu suna wuta. Wanda ke aljanna shine wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da me? Da gaskiya. Waɗanda suke shiga wuta, wanda a nan wurin bai kawo shi ba, shine ya takaita hadisin, shine huwa rajulun qada bi ghairi al.
Wuta shine wanda yake bai san gaskiya ba, sai yayi hukunci da jahilci, to shi ma yana zuwa wuta ne. Don haka sharuɗan zuwa alƙali aljanna guda biyu ne. Na farko, ya san gaskiya shine kuma sai hukunci da gaskiya, wato shine adalci. Ya san gaskiyan kuma ya yi hukunci da gaskiya, ɗan aljanna ne. Guda biyun da ke zuwa wuta, ɗayan ya san gaskiya, sai ajiye gaskiyar a gefe, sai ya karɓi ni'imar duniya, sai hukunci da zalunci. Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce ɗan wuta ne shi. Sai na biyun bai san gaskiya ba, ko ya ƙi bincike na ilimi, ko ya ƙi bin rekod da ya dace ya biya gane menene gaskiyan abu, kawai sai hukunci da gaggawa da jahilci saboda iya da son rai. Kula ga wannan, shi ma wuta zai je shi. So kaga dan wuta na farko ya san gaskiya sai ya yi zalunci, bai adalci ba. Na biyu bai san gaskiyan ba saboda ko lalaci ko jahilci, sai ya yi hukunci da jahilci, to shi ma wuta zai je shi. Shi yasa aiki na alƙalanci yana da hatsari matuƙa da gaske, ko alƙalanci a kotu ƙarama ko babba, ko alƙalanci tsakanin ma'aurata, ko kuma yin fatawa tsakanin al'umma, wallahi yana da hatsari mai girma. Dole ne idan mutum zai sai yayi abubuwa kamar ka, na farko ya zama iya da ilimi akan abun da zai yi. Na biyu, idan ya zo hukuncin dole ya adalci. Daga cikin mafi muhimmancin karantarwar musulunci da Allah ta'ala ya a matsayina na bawansa ya sa mun tsananin ƙaunar addininsa, wallahi shine extraordinary justice na musulunci. Wato musulunci ya kai makura wajen adalci. Adalcin musulunci, in za ka yi, baka duba waye naka ne, waye ba naka ba. In ka zo alƙalanci, ba dama ka ce wane musulmi ne, wane ba musulmi ba ne, kai musulmi bari ka goyi bayan musulmi. A'a, duk inda gaskiya take, ko da wanda ba musulmi ba ne yake da gaskiya, dole ka bashi. Adalcin musulunci ba wai sai ga mai son ka ba, har ga makiyinka sai ka yi adalci. Sannan adalcin musulunci babu daga kafa, ko iyayenka ne suka karya doka ta hukunci, in an ka gabanka dole ka yi hukunci din. Shi yasa daga cikin ayoyin da ke karantar da cikakken adalcin musulunci, wanda University, Harvard University da ke America, Faculty of Law, Faculty of Law shine oldest faculty na law a ƙasar gabaki ɗaya, suna bayanin expression of justice a duniya, wato kalmomin da ke nuna cikan adalci a duniya, suka yi pasting wasu ainihin quotations guda uku a faculty. Daga cikinsu akwai ayar ƙur'ani cewa wannan ke nuna ƙololuwar adalci. Wace aya? Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Allah ya ce, ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku tsaya da adalci, kuna masu yin shaida ga Allah, ko da ku adalcin nan akan kanku ne, ko akan iyayenku ne, ko akan makusantanku ne. Ta a faculty na law na Harvard University don a nuna ƙololuwar adalci, wato expression of justice, ƙololuwar nuna adalci a duniya, suka ce wannan ayat ta kai haka. Wanda yake bayyana mana adalcin da Allah ya karantar da mu, har a cikin waɗanda suke ba musulmi ba, irin ƙasar Amurka, sun tabbatar da cewa lalle ƙur'ani akwai adalci, kuma lalle Allah da ya saukar da shi ya yi adalci. Shi a ƙa'idar adalcin musulunci, ba ka hukunci ka zalunci wani don kana da bambancin gari ko ƙabila ko addini ko maƙiyinka ne. Kowa sai ka masa adalci, kuma kowa sai ka kyautata gare shi a cikin hukuncin da za ka masa. Ba a yadda da cewa wai bari ka goyi bayan wane dan shi naka ba ne ba, haka hukuncin yake ba. Duk inda gaskiya take, ita za a bi kawai. Mafhum? Tayyib. Wa kadhalika aidan, malam Allah, min al-muhim, iya daga cikin muhimmin abu, idza nazalat fika nazilatun, idan wani abu ya sauko ko na damuwa ko kuma wani matsala ya faru, kana so ka gane halal ne ko haramun, An tashudda qalbaka ila Allah wa taftaqiru ilayhi ay yufahimaka, shine zuciyarka ka kaita zuwa ga Allah, ka daure ta a turkensa subhanahu wata'ala, kuma ka nuna buƙatuwa zuwa gare shi, ka kai zuciyarka ga Allah, ka nuna kai talaka ne zuwa gare shi, sai ka roƙe shi ya fahimtar da kai, wa yu'allimaka, ya ilmantar da kai, la siyama fil umur al-izam al-kabira, musamman cikin al'amura da suke manya-manya, cikin manya-manyan al'amura ka yi ƙoƙarin mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Manyan al'amura da ke ɓuya ga mutane da yawa da ba kowa yake. Wajibi ne a matsayinka na bawan Allah, idan manyan al'amura suka taso maka, cikin al'amura akwai ƙanana, akwai manya. Daga cikin 'yan ƙananan al'amura, kana wuce bakin hanya za ka saya, ko ka ga dibino za ka saya, ɗan ƙaramin al'amari ne, ko ka ga mai ɗan neman 10,000, 100,000 ko abin da ya kama da haka ka bashi. Akwai manyan al'amura, kamar za ka yi aure ko za ki yi aure. Akwai manyan al'amura, kamar wacce anguwa za ka zauna, kowane wuri na da irin alherinsa da jarrabawansa. Akwai manyan al'amura, a wani wuri za ka yi aiki, kana da zaɓi da dama, ina da ina aikin ya dace ka kasance. Wani al'amari dai mai girma da ya taso maka, kowa da irin wanda yake taso masa. To abu na farko da za ka yi shine mai da zuciyarka zuwa ga Allah, ka kuma ƙaskantar da kanka zuwa gare shi, ka roƙe shi ya ilmantar da kai kuma ya fahimtar da kai kuma ya datar da kai cikin al'amarin nan. Mafiya yawa al'amura da suke faruwa, wani yanzu mun ɗauki shawara fa cewa ƙaramin abu ne. Haka kawai wani zai je social media, babbar matsala, sai je yana ba wani wanda ya fi shi ilimi da shekaru da sanin matsalar shawara cikin al'amarin da bai sani ba. Ba ka ba wa mutum shawara a ƙa'ida sai ka tabbatar da cewa ka fi shi sanin wannan al'amari ko mafitarsa. Sannan na biyu, mai iya yiwuwa in baka da contact da shi, baka san wani information da ke hannunsa wanda kai baka da shi ba. Saboda baka iya ɗaukan decision a shawara sai kana da wani labari a hannunka mai ƙarfi. So duk wanda bai da labarin da kake da shi akan matar da zaka aura ko mijin da zaki aura, shi kawai zato ya gina, to ba zai iya baka shawara ko ya baki shawara wacce take specific ba, sai dai ya ba da shawara gamammiya. Dole sai mutum iya da ma'alumat, dukkan bayanai da ake buƙata yake iya ba da shawara, ko da ko ya fi ka ilimi da experience a rayuwa tukunna zai iya baka. Mafhum? Tayyib. So da haka ka'ida, in kana neman mafita cikin manyan al'amura, ga Allah ake komawa. Na biyu, a je a yi salatul istikhara, a roƙi Allah, Allah ya datar da kai. Har a fatawa malamai suna salatul istikhara. In kansa ya buga, yana wallafa littafi ko yana bahasi, bincike akan matsala, ya gagara rinjayar da fahimta ɗaya akan ɗaya, suna tashi a dare su yi sallah har su roƙi Allah ta'ala, su yi istikhara, suna roƙonsa ya datar da su zuwa ga fatawar da take daidai ce. Haka alƙalai da suka san Allah, in za su yi hukunci, ba su takaituwa kawai zuwa ga information da aka ba su, sukan tashi a dare su yi ta ibada: ya Allah, zan yi hukunci kan matsalar nan, Allah ka kare ni daga shedan, ya Allah, in akwai labarin da ya buya ban sani ba wanda yake da tasiri hukunci, Allah ka fahimtar da ni shi, ya Allah ka taimakin akan kaza. Sai sun yi wannan, sun nemi taimakon Allah akan dukkan muhimmiyar matsala gabanin yanke hukunci. Shi yasa hukunci a yi adalci yana cikin mafi girman abin da ke kawo zaman lafiya a duniya. Hukunci da zalunci yana cikin abin da ke kashe al'umma. A waye gari might is right, wato duk wani babba shi daidai yake, ko kuma ya zama ba wai tsagwaron gaskiya ke baka nasara a kotu ba, wane kuɗi ka mallaka, waye je maka. Muna addu'a, muna salatul istikhara, Allah ya mana zaɓi, sannan muna shawartan ahlul halli wal aqdi, waɗanda suka fi mu shekaru, Suka fi mu sanin jiya da yau, suka fi mu sanin ya dace, suka fi mu ilimi, sai mu riƙa shawartansu. Mafhum? Tayyib. Wa qad dhakara li ba'd mashayikhina, Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa sashin malamanmu sun ambata mini, annahu, cewa lalle, yanbaghi, yana dacewa, liman su'ila, ga wanda aka tambaye shi, an mas'alatin, akan wata matsala ta addini, ta ilimi ko ta likitanci ko abin da ya kama da haka, ay yuksara min al istighfar, to mutum ya dace ya dage da yin istighfari. Yana daga cikin muhimman al'amura idan kana mai fatawa ko kana alkali ko kana malami da kake zama kana amsa tambayoyi, a same ka da yawan istighfari: astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. A same ka da yawan istighfari matuƙar kana da matakin alƙalanci ko kuma malinta da ka kai ka riga amsa wa mutane tambayoyi ko kana karantar da su. A same ka da yawan istighfari. Istighfari shine neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. A same ka da yawan roƙon Allah ta'ala ya gafarta maka. Dalilin su shine mustanbitan min qaulihi ta'ala. An yi istinbati, wato an ciro muhimmancin yin istighfari, neman gafara, ga mai amsa tambaya ko mai fatawa ko alkali, da waɗannan ayoyi guda biyu da Allah ya ce: "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana gafurar rahima", cikin Suratun Nisa, aya ta 105 da aya ta 106. Allah ta'ala ya ce wa annabinsa, kuma hukuncin bai takaita gare shi ba, duk mu ma ya shafe mu. Ya ce: "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq", lalle ne mu muka saukar da wannan littafi gare ka da gaskiya. Qur'ani kenan. Allah ya ce mun saukar da shi da gaskiya ne, litahkuma bainan nas, dan ka riƙa hukunci da alƙalanci tsakanin mutane. Alƙali ya shiga cikin, malami mai ba da fatawa ko amsa tambaya ya shiga ciki, dan litahkuma bainan nas ne. Sannan dan daga cikin hukuncin malami shine ana samun sabanin aure, a turo tambaya masallaci: mace ce kaza ya faru tsakanin miji, menene abun yi? A wani wurin a bawa mijin gaskiya, a wani wurin a bawa iyali. Yana hukunci ne. Don haka Allah ya ce wannan littafi litahkuma bainan nas bima araka Allah, dan ka riƙa hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ta'ala ya nuna maka, ya ilmantar da kai. Ta kullil kha'inina khasima, ga mutanen da suke maha'inta, kar ka zama mai pleading da su ko mai jayayya da su ko mai husuma gare su, wanda suke kin gaskiya. Wanda yake nuna mana ba a son yawan jayayya a addini. In kana da fahimta a matsayinka na mai karantarwa, a wani lokaci kawai ka faɗi fahimtar ka sau ɗaya ka wuce, ba sai ka damu da mai wani zai ce. Ka faɗa ka wuce, shi ma wani ya faɗin fahimtarsa. Amma sai ka ga matsala wani lokaci ƙarama ce, sai a yi ta jayayya a kanta har ta sa abubuwan da aka yi ittifaki a kansu da suka fi muhimmanci. So mu riƙa rage yawan jayayya. Ba a ce kowa sai ya fahimci fahimtar ka ba. Kawai ka yi bayani, ka ba da hujjoji, ka wuce. Wani shi ma hujjoji ya wuce, mai yiwa ya dace da naka, mai yiwa bai dace. Masu sauraro sun san ina ƙarfin hujja yake, sun san a cikin mutanen nan wa ya fi ilimi kuma wa ba zai duba inda ya gamsu ya ɗauka ya wuce abunsa. Na dai don Allah mu daina yawan jayayya da bai da asali a cikin addini. Mu riƙa bayyana hujjojinmu da fahimta da hujja mai ƙarfi, sai mu wuce abinmu. Mu jin karatu, mu riƙa duba ƙarfin hujja da dalili muna aiki da shi. Ba wai mai wane ya ce ba, ba wai mai ɓangaren mu suka ce ba. Dukkan ɓangare naku ne, ba wani ɓangaren da ba naka ba. Kana musulmi akan matsalar addini, duk wani wanda yake musulmi naka ne akan wannan matsala din. Duk wani ɗan adam kana iya dacewa da shi akan ƙarfin hujja, kuna iya sabawa. To mu riƙa yi wa juna wannan uzurin. Ita kuma gaskiya, ko a bakin wa ta zo, sai a ɗauke ta. Wannan gaskiya, ko wanda bai addinin ka idan ya faɗi gaskiya kuma ya zama gaskiyar ne, ai aiki da ita. Haka addini ya karantar da mu. Ba kawai mutum ake duba ba, ƙarfin hujja da abin da aka fara ake dubawa. Mafhum? Tayyib. Don haka bayan Allah ya ce ya saukar da littafi zuwa ga fiyayyen halitta da gaskiya don ya yi hukunci ga mutane, kuma sai ya ce kar ka riƙa jayayya ga mutane da suke maha'inta.
Aya ta 106, sai Allah ya ce wastaghfirillah, to ka yawaita istighfari zuwa ga Allah. Kaga baya akan maganan hukunci aka yi, fatawa ko alƙalanci, amma gaba sai Allah ya ce annabinsa wastaghfirillah, ka yawaita istighfari. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, gafuran, mai gafara ne, rahima, mai jinkai ne. Da waɗannan ayoyi guda biyu na Suratun Nisa, aya ta 105 da 106, malamai suka ce yawan istighfari ga malamai da ke karantar da addini, da alƙalai da ke hukunci, da masu fatawa da ke fatawa, da dukkan jama'ar da suke nusantar da mutane akan hanya ta ƙwarai, to a yawaita yin istighfari. In ana yawan astaghfirullah, astaghfirullah, ana samun dacewa ta Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amura da ake yi, kuma Allah ta'ala yana sawa a dace. Wannan yasa Alhassan ibn Abil Hasan Albasari rahmatullahi alai, duk matsalar da aka zo gabansa da ita a duniya, aka ce kaza ya dame mu ko muna neman kaza, kana gama sai ce ka je kai istighfari. In ka ce zunubi ya maka yawa, ce istighfari. Aihuwa nake nema, zai ce je ki istighfari. Aure nake nema, kai ma je kai istighfari. A jari nake nema, je kai istighfari. Na gama karatu ba aiki, sai ce je kai istighfari. Promotion nake nema, je kai istighfari. Duk abin da kake nema, in ka tunkare shi, sai ce ka je kai istighfari. In ka ce me dalili, sai ce Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, cikin Suratu Nuh, aya ta 10 da 11 da nawa da 12. Ya ce kaga duk matsalar rayuwa an tara a nan, amma sai Allah ya ce in kun yi istighfari, to Allah ta'ala zai biya muku. ‘Yan uwana, ina tabbatar muku da Allah cewa da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawaita karanta Ƙur'ani, waɗannan ababe guda uku, wallahi duk abin da ya dame ka, ko baka roki Allah ba, in ka yawaita yin su, Allah zai biya maka bukatunka. Ko baka ce Allah ga damuwata ba, in dai kana yawan istighfari, kana yawan salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana yawaita karanta Qur'ani, waɗannan al'amura uku in ka riƙe su, ba sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ba na kaza ba, Allah yana duba damuwarka ya biya maka, yana duba buƙatar ka ya baka, yana neman duba abin da kake neman tallafi ya tallafa maka. Idan kuma ka faɗi ma buƙatar taka, to wannan kawai ribar kafa ne, amma ko baka faɗa ba, in ka kiyaye su, to Allah yana jibintan al'amuranka. Jama'a, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah, babu dare babu rana. Ko yaushe ka samu lokaci, yi ta istighfari, kuma istighfari na haƙiƙa. Idan kana yin sa, Allah ta'ala zai biya maka bukatunka da suka dame ka, insha Allahu ta'ala. Mu duba ga hadisi nan da ke cikin koda Musnad na Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi, hadisi na 2300 da hadisi na 2234, na'am, hadisi na 2234, haka ne. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man akthara min al istighfar, dukkan mutumin da ya yawaita istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya masa dukkan wani abun da ya dame shi zai samu mafita. Wa min kulli dhiqin makhraja, kuma duk wani kuncin da ya shiga Allah ta'ala zai yaye masa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi min haythu la yahtasib, taurin da baya zato. Wannan hadisi hasan ne bi isnadihi lahu, yana da shawahid, hasan ne bi turki wa shawahidihi. Hadisi ne a Musnad na Imamu Ahmad rahimahullah. Sheikh Ahmad Shakir rahimahullah ya ce hadisi ne mai kyau, cewa dukkan mutumin da ya yawaita istighfari, duk abin da ya dame shi Allah ta'ala zai yaye masa, dukkan kuncin da ya shiga Allah ta'ala zai ba shi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Jama'a, mu dage da istighfari, akwai garaɓasa a cikin yawan istighfari. Ka zauna kai ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wani lokaci da taɗi da kake magana, a'a kun ci Premier League, a'a kaza kaza, a'a ba ku ci final din Champions League ba, ina yan Arsenal? Ina yan Arsenal na suke a nan? Kai dan Arsenal ne ko? Eh, ga wani dan Arsenal a nan wurin, ga wani ta can ko? To dai masallacin kare zama na yan Arsenal ko mun shiga. A'a, kai ma da kai Wato duk 'yan Arsenal na sa a gabana a nan kusa. Ikon Allah, ina 'yan Barcelona? A'a, ga wani can. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Son wasa a zuciyarsu sai dai a ɗan rage. Kuma gaskiya har ga Allah mu ma mun ɗan taɓa. Har ga Allah mun taɓa. Mun taɓa. Abokananmu irin su Farfesa Ɗahiru, farfesan Ƙur'ani ne, amma muna yara sunansa Ɗahiru Caki saboda ƙwallo. Muna da su Musa Dake, duka yanzu waɗannan koki da yawa su, amma dai ba yadda aka iya, lokacin an ɗan taɓa. Lokacin an taɓa, muna primary, an yi inter primary competition, muka ci kofi. A gaskiya na buga ƙwallo har ga Allah, ai ba ɓoye ɓoye ko? Gaskiya a yarinta na yi. Ai akwai wata matsala, shine akwai yarinta da take jikin mutum. In ka yadda ka hana yaro wasa, to in ba ka yi sa'a ba ya girma baya wasa, zai girma ya riƙa wautan da ake yi na yarinta. Shi yaro ba yadda za ka yi ka hana shi wasa, ko irin a falo, ka dai ƙoƙari kare fasa maka tibinka. Amma kai ne za ka ci abinci ka gama ka ƙoshi, ka hau kujera ka zauna, amma yaron ya ce ƙoshi zai hau kujera ne ya faɗo ya birgima. To shi wannan duk sai ya yi. In ya kai ya shiga ɗan filin gida ya ƙwallo ba shi ya yi, kawai ƙoƙarinka shine kar ya taɓa karatunsa. Amma akwai ta da wasa, mu riga gane wannan yarinta da ba ka raba ta da wasa. Ba zai ka samu yaro shekararsa 7 ba ka ce wai yadda kake shekara 70 haka zai behaving. To ai shekarun ka bai amfani ba kai ma kenan. In ya zama kai, ai kai asarin shekara 63 kenan. Ai shekaru ba ƙarya ba ne. Duk mutum shekaru ba ƙarya ba ne, ba nambobi ne na shirme ba. Malam abin nan marigayi Haruna Uji na cewa wai in an girma a san an girma. Don Allah a rinka tunani. Su shekaru gaskiya ne. Abin da kai a shekaru, kana shekara 7 ko 10 ko 15, yanzu kana 40, ba za ka yi su ba. Kowace rayuwa a ta hatsarin shine mai riga da sun bar zangon yarinta. Abin da kake yi a 15 years, yanzu 50 ko 60 baka canja ba, to wannan ya dace ya zama kayi graduate nan abu. So yan Arsenal ne, akwai matasa, babu damuwa. Amma na goni mai furfura furfura, shi ko ba zan ce mar kuma ba, ya dai gane ko? Ah, ok, na Arsenal ɗin kake magana? Wani lokaci akan yi raha ne ko? Taimaka. Li'anna al-iksar min al-istighfar, saboda yawaita istighfari, yujib zawal athar zunub, yana gusar da tushen zunubi. Idan kana yawan istighfari, to zunubanka suna raguwa. Sannan na biyu, aikata zunubin shi ma yana raguwa. Kuma shi zunubin nan allati hiya sababun fi nisyanil ilmi wal jahl, kuma babu abun da ke sa manta ilimi ko jahilci a duniya kamar zunubai. Duk wani bawan Allah na ƙwarai da ka sani, wallahi azim, idan yana bin Allah, haddansa na karuwa, fahimtar karatunsa na karuwa, tuna abin da ya karanta yana karuwa. Amma duk mutumin da ya ce zai sa sabon Allah a gaba, in haddan Ƙur'ani ya haddan nan iya da wahala ta zauna, yana da wahala ya zauna. Shi yasa daga cikin sirrin fahimtar karatu da samun hadda shine yawan komawa zuwa ga Allah. Ya zama a kullum ke yi bin Allah ka karuwa yake yi. Idan kana wannan, babu wani abu a kiyaye shi ba. Ai magabatanmu na ƙwarai sun fi mu inganci ne. Dalilin me? Dalilin alaƙarsu da Allah ta fi mu kyau. Shi yasa wasunsu idan ka ji iliminsu sai ka ɗauka kamar ba ɗan adam ne ya yi karatun ba.
Albarkar lokacin su kaman ba ɗan adam ba ne. Imamun Nawawi rahimahullah bai wuce shekara 46 ba ko abin da ya kama da haka, amma ya rubuta takaddu da littattafai adadinsu a yau. A tarki babu biro ko pen, balle takarda irin wannan, rubutu kawai, babu wutan haske bare a gani, babu kwamfuta bare a yi typing. Yi copying, in kai wasa ba za ka yi copying ba, amma shi ya rubuta daga cikin kirjinsa ne. Ibn al-Qayyim rahimahullah, tafiya aikin hajji ya fito zai je Makka, sai ya kiyasta kwanakin da zai iso aikin hajji, sai ya iso gabanin a fara aikin hajji da kwanaki kaman sati 2 zuwa 3 gabanin hajji ya iso. Kawai sai ya ga yana gindin Ka'aba, bayi da wani aiki da yake na musamman, kawai sai ya nemi alkalami da tawada, sai ya rubuta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Dukkanin volumes ɗin nan haka ya zauna gindin Ka'aba a cikin ƙasa da sati 3 ya rubuta. Babu ainihin reference material, babu library, duk abin da ke ciki na aya da hadisi da kansa ya rubuta su ne. Har a yanzu za ka iya PhD akan volume guda ɗaya ma. Kawai ka yi studying volume ɗaya a ciki, ka fitar da darussan, wallahi ya ishe ka PhD. Amma haka yi su a cikin ƙasa da kwana 3. Ka je ka kwatanta kwafansu a ƙasa da sati 3 nake son ce, ka je ka kwatanta copying ɗinsu a sati 3 ga yadda za ka kasance. Kawai ka kwafa, ba fa tunanin ka rubuta ba. A lokacin da babu wannan wutar lantarkin, babu kwamfuta, babu pencil, babu biro, babu, kuma bayi da wani ɗalibi a wurin ya taimaka masa, amma haka yayi. Me dalili? Mu yawaita istighfari kullum, alakar mu da Allah ya zama kyau take karawa, ba baya take koma ba. Wannan kuma ba iya nufin baka da kuskure ba ne, duk duniya babu dan adam da bai da kuskure, amma ka yi ƙoƙari ya zama kurakuran takaitawa ake, ba ƙara su ake ba. Mafhum? Tayyib. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce akan cewa zunubai suna hana ilimi: Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bi. Cikin Suratul Ma'ida aya ta 13, Allah yake cewa fa bima naqdihim mithaqahum, saboda dalilin warware alkawarin su, la'annahum, Allah ta'ala ya ce muka tsine musu su Yahudu, waja'alna, muka sanya, qulubahum, zukatansu suka zama mai qasiya, suka bushe zukatan, ba su fahimtar ilimi, ba sa fahimtar gaskiya. Kaga zukatan sun lalace saboda me? Saboda warware alkawari, wato sabon Allah. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna jirkita maganar Allah daga inda ya faɗe ta. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bi, kuma sun manta wani rabo wanda aka tunatar da su da shi, shine sako na Allah subhanahu wataala. Abinda wannan ke bayyana mana, yan uwa, shine bin Allah da yawan istighfari da kyautata alaka da Allah yana biya wa mutum dukkan bukatunsa na duniya, yana yaye masa duk abin da ya dame shi, kuma yana kare shi daga kowane sharri. Idan ilimi yake nema, to Allah yana sauwaƙe masa wannan ilimi din, saboda daga cikin dalilan samun ilimi da kuma ƙarfin hadda, daga ciki akwai bin Allah. Kuma duk wanda yake ɗalibin ilimi zai tabbatar da cewa lalle bin Allah yana ƙara ƙarfin haddace hadisai da ayoyi, kuma sabon Allah yana sa a manta hadda. Duk wanda yake ɗalibi zai tabbatar da haka. In dai mutum yana karatu yana ganewa, wani lokaci kuskure ɗaya zai yi sai ya samu matsala mai girma a tilawarsa. Idan ku ya gyara alaka da Allah, bai ɗauki ƙur'anin ya karanta ba, wallahi in ya da sai ya karanta duk inda ke bashi wahala, kuma ba tare da ya yi tuntube a wurin ba. Tilawar sai a shafe ta. Dalilin me? In ya gyara alaka da Allah, bai je ya yi muraja'an karatun ba, ya dawo da kansa. Ai ka san wani abu hukuncin Allah ne kadai. Shi yasa magabatan zauna su yi kuka, su yi ta istighfari zuwa idan sun samu jarrabawa na ƙarfin hadda. In ba ƙur'ani ba, wane littafi ne a duniya tan su kai adadin mahaddatan ƙur'ani? Babu shi. Ko karatu na zamani kake yi, medicine ne, Engineering ne, computer science ne, law ne, accounting ne, economics ne, Islamic studies ne, ko ma menene, matuƙar kai mumini ne, to bin ka ga Allah da yawa gafari yana ƙara wa karatunka albarka, kuma Allah yana sauwaƙe maka shi. Sabon Allahnka yana rage wa karatun albarka, kuma yana me? Yana kuma wahalar da kai karatu. Da waɗanda suka kammala secondary a 1960s na mai PhD a wannan zamanin. Yau idan zaka ce duk mai PhD da bayi da aiki ya zo, abin sai ya baka tsoro a Najeriya. Duk adadin sai ya buga kanka, ba a ma magana masu digiri a computer science, a engineering, a kaza kaza, akwai marasa aiki. Class ma akwai wanda sun rasa aiki, bare mai third class ko mai pass degree. Me dalili? Wancan zamanin ya fi albarka akan zamaninmu na yanzu. Sai kaga karatun daɗin ɗan kaɗan ne, amma albarkarsa na da yawa. Yanzu karatun sai a yi ta yinsa, na bokon ba albarka, na addinin ma albarka ta yi karanci. Duk sai karatun ya kare a musu da cin mutuncin juna. Amma da iyayenmu karatun ɗan kaɗan ne na addinin, wani addinin ma karin magana aka ba su, zumunci a kafa yake, naka naka ne. Babarka ba ta da aya ba hadisi, amma duk inda ɗan uwanta yake koyarwa da sai ta ziyarce shi. Amma kai ga zunzurutun ayoyin zumunci, ga hadisan ka haddace, sai dai a yi debate da kai akan sadar da zumunci, amma ba dai ka yi zumuncin ba. Malaman da suka karantar da mu na zaure da ko taimako yawanci sun fi ba su ma san waya tare wani abu na duniya ba. Za mu je gaban marigayi Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa. In mun zo karatu muna yara, sai ce ku zauna a nan, ba ku kai ku ba da kuɗin cefane ba. In wani ya zo mar kyautar ɗan naira 100, 200, zai cefane a gidansa, akwai abin da ya saura a wurin za a saya muku kunu ku sha. In ya samu kuɗi da yawa taran ma sai a ce balangu ne, ku je ku kawo balangu. Mai balangun tiran za a zuwa a wurin, kowa ya ce ya ƙoshi ya tafi abinsa. Wani lokaci bai tashi da naira 1 cikin abun ya yi cefa ne, to sauran duka almajirai ya ci abinci a ƙoshi, kuma karatun zaure aka je. So sai ga masu karantar da ku suna ɗaukan ku kamar 'ya'yan cikinsu ne da jikoki. Kuma dafa ko a karatun boko haka ne, malaman suna ɗaukan ɗalibansu ne kamar me? Kamar 'ya'yansu. Haka ake treating. Amma a yanzu ilimin ya lalace, malami ne ke neman ɗalibarsa da fasikanci, kuma malaminta a makaranta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai lalacewan albarkar rayuwa ba abin da ya kai shi muni. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wa qad dhukira an Shafi'i annahu qala, ana ambatawa daga Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i asalin sunansa shine Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi alai, wanda ya rasu ne a ƙasar Misira, wato Egypt kenan ko, shekara ta 204 bayan hijira. Kaga rasuwarsa yanzu ya fi shekara 1200 kenan da 44 kenan, ya fi haka. So iya daga cikin a'imma namu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Waɗannan ana ganin su ne a'immatul huda. Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Za ka ga ba sun fi kowa ilimi ba ne, amma iliminsu ya yi albarka. Shi yasa har a yanzu ga sunansu bai gushe ba, sama da shekara 1400 ana nan ana ambatan sunan, ana musu addu'a. Waɗanda suka yi ta hasada da su a wancan zamanin, wasu ma an manta da sun yi rayuwa. Abin da yake don Allah shi yake tabbata, abin da ba don Allah aka yi ba yana tafiya kamar kumfa ne, zai watse. Imamu Shafi'i rahmatullahi alai yana cikin jama'ar da aka san su da asalin ƙarfin hadda. Ƙarfin hadda, magabata da yawa sun kawo ƙarfin haddarsa na cewa in ya buɗe littafi kamar wannan yana karatu, in yana karanta nan sai ya ɗora hannunsa a kan nan, saboda in yana karanta nan sai idonsa ya kalli nan, to haddan nan na shiga cikin nan ta ɓata wannan ɗin. So da haka sai ya rufe. Wato memorinsa duk abin da ya gani yana kiyayewa, daga ya karanta ya haddace. Ya haddace Ƙur'ani shekararsa 7 da haihuwa a duniya. Shekara 7 ya haddace Ƙur'ani. Muwatta ta Imamu Malik rahimahullah bai wuce 10 years ba, shekara 10 da haihuwa a duniya ya haddace ta. Amma duk wannan ƙarfin haddan, yana cewa kama an cewa shakautu ila Waki'in su a hifzi.
Wata rana na kai kuka, wato complain, na je neman fatawa ila Waki. Waki kuma malaminsa ne, ana ce masa Waki ibn al-Jarrah. Shi kuma ya rasu a ƙasar Iraki ne shekara ta 1907. Tsakaninsu shekara 7 ne a rasuwa. Ya rasu da shekara 7 a Iraki gabanin Imamu Shafi'i rahimahullah ya rasu shekara 7 bayan wannan a ƙasar Misira. Shi Imamu Waki ya rasu shekara ta 197 bayan hijira, Imamu Shafi'i rahimahullah shekara 204. Kaga shekara 7 ne tsakaninsu, amma wannan a Misira, wannan a Iraki. Ya ce na je wajen malami na Waki, na kai masa complain su'a hifzi, cewa ƙarfin haddan nan da nake ji da shi fa yanzu an samu matsala. In na karanta abu wani lokaci bai zama, sai in ji haddan ta zube, ba irin da ba. Fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya nusar da ni zuwa ga cewa ka bar sabon Allah, mai iya yiwa ne akwai wani zunubin da ka fada ne yasa Allah ya jarabe ka da haddanka yanzu ta yi rauni ba irin ta da ba. Imamu Shafi'i rahimahullah, kama ruwa an, kamar yadda aka ruwaito daga gare shi, sai ya ce sai ya tuna cewa yana tafiya ne a cikin kasuwa, sai ya kalli sharaban matar da shari'a ba ta yadda ya kalli sharabanta ba. Akan kallon wannan sharaba din sai Allah ya jarabe shi da wannan mummunar hadda din. Ya dawo ya yi ta istighfari zuwa ga Allah. Daga baya sai ya ce to sai haddarsa ta dawo kaman da, zanzan, babu matsala. Kawai a kasuwa yake tafiya, ya kalli wani ɓangaren sharaɓanta da ta buɗe, sai ya ɗan ji daɗi a ransa. Yau wani yana neman ilimi yana neman ilimi yana zuƙi ta malle, yana neman ilimi yana munafurci, yana neman ilimi yana annamimanci. Cin amana. Da Allah, ta ya za a yi ilimi ya samu, kuma ta ya za a yi albarka? Shi fa albarkan ilimi sai an bi Allah a cikinsa. Ba wai yawan tara shi shine ba, albarkarsa. In ilimi ya albarka a fili ne, sai ga ilimin yana amfanar da al'umma da yawa. Ilimin da bai da albarka, mai shi ma bai amfane shi bare amfanar da wasu. Da haka ya ce shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Na kai ƙara, na kai complain, na je da damuwa wajen Imamu Waki ibn al-Jarrah akan mummunar haddata, cewa yanzu fa an samu matsala, hadda fa ba kaman da ba, inji Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris rahmatullahi alai. Sai nuna mun hanya, ya ce to ka daina sabon Allah, je ka tuna, mai yiwa kai wa Allah wani laifi ne. Waƙala, ya ce mun, waƙala alam bi annal ilma nurun, da cewa shi fa ilimi haske ne, wa nurullahi, hasken Allah na ilimi, la yu'tahu asi, ba a ba da shi ga mai sabon Allah. Ana ba da ilimin ne ga mai bin Allah, ba ga mai sabon Allah ba. Mafhum? Tayyib. Don haka Malam Uthaymin rahimahullah ke cewa wala jarama hina idin ay yakuna al-istighfar sababan li fathi Allah ala al-mar. Don haka ba wani abun mamaki cewa lalle istighfari, yawan astaghfirullah, neman gafara Allah, iya zama sababi da Allah yake buɗe wa bawa, ya buɗe mar kasuwanci, ya buɗe masa shiriya, ya buɗe masa ilimi, ya buɗe masa duk abin da yake nema. Kai, hatta employment, aiki da kake nema, Allah Ta'ala yana baka dalilin istighfari. Kasuwanci yayi albarka, istighfari na ƙara wa kasuwanci albarka. Kuma ga uwa uba garaɓasa, duk mai yawan istighfari bai barin zunubansa su taru su yawa, to Allah Ta'ala baya azabtar da shi, Allah baya masa azaba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ƙarshen aya ta 33 a cikin Anfal kenan. Allah ya ce bai kasance zai azabtar da su ba alhali suna neman gafararsa. Ashe kenan neman gafara Allah yana hana Allah yi wa al'umma azaba. Jama'a, mun sani ko ba mu sani ba, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, halin da muke ciki na jarrabawa Arewa, bayan kasawar shugabanci, bayan lalacewan shugabanci, akwai kuma zunubanmu a ciki. An samu kasawa ta shugabanci mai muni, sannan kuma sai ya zama mu talakawa din akwai zunubanmu a ciki. In ba haka ba, Arewan shekara 40 ba ita ce wannan Arewan ba fa a yau. Arewan shekara 40 arewa ce ta girmama dattawa, girmama sarakuna, girmama malamai, Girmama shugabanni ga baki ɗaya da ƙoƙarin nuna musu hanyar Allah cikin ladabi da lumana. Arewa ce ta riƙon amana, arewa ce ta tausayi, arewa ce ta tarbiyya da kunya, arewa ce ta taimakon makwabta da taimakon mabukata, arewa ce ta maraya bai san shi maraya ba ne har sai ya girme san bayi da baba, saboda makwabta da 'yan uwa sun kula da shi. Arewa ne na tausayin juna, arewa ne na aikin gayya, arewa ne na abinci ma ciyayya ake a ƙofar gida, mai shi da wanda bai da shi, ba irin arewar yanzu ba. Yau arewa ce ta rowa, arewa ce ta tumasanci, arewa ce ta babu manufa mai kyawu, arewa ce kawai ta kwaɗayi, arewa ce ta zalunci, arewa ce ta cin amanan kanmu da kanmu. Mu muke cin amanar kanmu da kanmu. Yau dan arewa idan ka ɗauki kuɗi ka bashi, duk abin da ake so ya ci amanar al'ummarsa da ƙabilarsa da garinsa zai ci amanar akan kuɗi, kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju. Allah wadan irin wannan halin da muke ciki. Ba ita ce asalin arewan ba. Al'amari ya lalace, babu kunya, babu girmama na gaba, babu riƙon amana, babu jarinta, babu taimako, babu sanin ya kamata. Karamci ya bar al'umma. Babu manufa mai kyawu. Kowa wai tunaninsa wai daga ya samu duniya shi ya gama duniya. Idan babu albarka, mai amfaninta? Malam ya ce wa as'alullah hali, ina roƙon Allah ga kaina, walakum da ku, at-tawfiq, Allah ya ba mu muwafaqa, wasadat, kuma Allah ta'ala ya sa mu yi daidai, wa an yuthabbitana bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, Allah ya tabbatar da mu da magana tabbatacciya a duniya da lahira. Tabbatacciyar magana ita ce kalmar shahada. Wa an yuziga qulubana wa Allah yuziga qulubana ba'da idh hadana, kuma muna roƙon kada Allah ya gusar da zukatanmu bayan ya shirye mu. Wa ay yahab lana minhu rahmatan, muna roƙon Allah ya ba mu rahama daga gare shi kenan. Innahu, lalle shi, huwa, shi din, alwahhabu, Allah ta'ala mai yawan kyauta ne. Ni da ku Allah ya mana kyauta, Allah ya gyara mana arewacin Najeriya da ƙasar mu gaba ɗaya. Walhamdulillahi rabbil alamin, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, awwalan, na farko, wa akhira, da ƙarshe. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin, lalle tsira sun tabbata ga Annabinmu Muhammad, wa ala alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama, da kuma aminci. Wannan shine ƙarshen wannan littafi mai albarka. Abin da muka karanta a cikin na daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye ladubba na ƙara wa juna ilimi da saɓani. Allah ta'ala ya gyara mana al'ummar mu. Allah ya dawo mana da dukkan nagarta da arewacin Najeriya ke da shi. Allah ta'ala ya tallafa mana. Allah ya ba mu ikon tuba da istighfari zuwa gare shi. Allah ta'ala ya kyautata mana ayyukanmu. Allah ta'ala ya ba mu muwafaka. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa tuba liman wajada fi sayfatihi istighfaran kathira. Duk wanda ya je gobe kiyama aka ba shi littafin sai samu yayi istighfari da yawa a duniya, to ya dace a taya shi murna, yayi nasara zuwa lahira. Allah ya ba mu ikon yin istighfari da yawa. Allah ya sa mu gamu da shi yana mai yarda da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya amsa mana addu'o'inmu, bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana. Allah ya kare mu daga dukkan sharri wanda ya bayyana da wanda ya buya. Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Allah ta'ala ya taimake mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma taqabbal du'aana wa du'a man sa'ala du'a minna. Allahumma arham aba'ana وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.